Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Littafin Alƙawarina, kashi na 13. Eh, gaskiya ba ni da budurwa, na ce da ita ina kallon ta. Haka muka ci gaba da labaranmu na irin masoyan da suka jima ba su haɗu ba. Daga ƙarshe Amina ta ce, to dama Abdul, na zo ne akan maganar aurena da kai, ina fatan ka shirya. Na yi sauri na dube ta sannan na ce, eh to gaskiya ban shirya ba, don ko gida ba ni ballantana har kuma na samu kuɗin da zan sayi kayan auren da su. Amina ta dube ni ta ce, kar ka damu, duk wannan ba wata matsala ba ce mai girma, insha Allahu za a san hanyar da za a bi a magance ta. Wai Nabila ƙanwarka ta gama makaranta kuwa? Amina ta juya akalar hirar tamu da tambaya. Eh, ta gama Amina, sakamakon 'yan wasu matsaloli na rashin kuɗi shine yasa bata ci gaba da karatun nata ba, to amma in Allah ya yarda a wannan shekarar za ta ci gaba in har na samu kuɗi. Abdul kenan, kar ka samu damuwa, in har akan matsalar kuɗi ne ka kwantar da hankalinka, ni na amince zan ɗauki nauyin karatunta, haka kuma maganar gidan ma zan yi wa dad ɗina ya saya mana sai mu tare a ciki, kai dai kawai ka kwantar da hankalinka, ni kuma na ɗau nauyin komai da ake buƙata na kayan auren, ni ce zan sayo maka na baka, Amina ta ce. Na ɗaga kaina na dubi mahaifiyata da ƙanwata da suke zaune a can nesa kaɗan da mu, sannan na maida dubana ga Amina da na ji ta ce ta ɗauki nauyin komai har ta gidan da za mu zauna a ciki. Nan take zuciyata ta tuno min da Bilkisa, yarinyar da muka rabu da ita ɗazu tana kuka akan auren dolen da za a yi mata, wadda ita ce ta biya kuɗin hayar da ake bin mu gami da saya mana gidan gaba ɗaya. Na kuma tuno da Nuratu, yarinyar da ta taimaka ta biya maƙudan kuɗaɗen da aka yi wa mahaifiyata aiki a lokacin da muke cikin mawuyacin hali. Mata uku kenan da suka taimake ni, na ji zuciyata ta sanar da ni. Tun kafin na buɗe baki na yi ma Amina magana, na ji mahaifiyata da ke zaune a can nesa da mu ta ce, mun gode ‘yar nan, Allah ya saka miki a bisa taimakon da kika yi a gun ɗana, Allah ya biya ki da mafificinsa. Haba mama, ba wani abun godiya a nan don na yi wa Abdul haka, saboda ai ko ba soyayya a tsakanina da shi, to ni ai mai yi masa komai ce, ko don zaman mutuncin da muka yi da ku a da can baya. Haka kuma ko don abotar da ke tsakanina da Abdul da kuma yayana ɗan Fulani. Amina ta kuma cewa lokaci guda. Na dubi Amina sannan na ƙara da mata godiya akan godiyar da mahaifiyata ta yi mata, sannan na ce, Amina, ina labarin abokina ɗan Fulani kuwa? Yana Turai yana karatu, ta bani amsa lokacin da take ƙoƙarin ciro hannunta a cikin jakarta. ‘Yan dubu-dubu na yi arba da su sannan ta miƙo min ta ce, to Abdul, ga wannan ka kama sana'a da su. Kana ɗan samun abin da za ka na kashewa, ni kuma zan koma gida Kaduna yanzu. Na dube ta sannan na dubi kuɗin, na buɗe baki zan yi magana, ta yi sauri ta rufe bakina da hannunta ta ce, ba na buƙatar godiya a gare ka, don haka ka ɗauki kuɗin kawai. Tana faɗa ta miƙe tsaye sannan ta dubi mahaifiyata da ƙanwata da ke zaune ta ce, mama ni zan wuce, sai nan da sati ɗaya zan dawo. Tana faɗar maganar ta yi waje, ni kuma na take mata baya. Bayan mun je waje ne na sake yi mata godiya sosai a bisa abin da ta min, sannan muka yi bankwana da ita ta tafi. Tun daga ranar na kama sana'a da kuɗin da ta bani, haka kuma duk bayan sati ɗaya sai ta zo gare ni tun daga Kaduna, har maganar aurena da ita takan kama, don har an gama komai a tsakanina da ita. Wata rana ina kasuwa gun sana'ata sai na ji wayata tana ƙara, ma'ana wani yana son magana da ni. Ina ciro wayar na ga Amina ce ke kirana, na yi sauri na ɗaga na kara a kunne na, tun kafin na yi magana ta ce, yau a Bulangu zan kwana, don gani nan na kusan zuwa ƙofar gidanku. To ina zuwa, na ce da ita da sauri lokacin da nake tara ɗan acaɓa na hau don ya kawo ni gida. Tun kafin na ƙaraso ƙofar gidan na tsayar da ɗan acaɓar sannan na tako da ƙafata. Ban ma gama ƙarasowa ba na hango motoci guda uku a tsaye a ƙofar gidan, haka kuma 'yan mata uku na gani a tsaye, kowacce a cikinsu tana jingine da jikin tata motar. Sun yi higa ta kece raini, kai da ganinsu ka san kyawawa ne na ƙarshe. Wankan da suka yi gami da kayan da ke jikin kowacce ya yi daidai, ko kuma na ce ya dace da kalar motocinsu.
Mace ta farko da na fara ganewa ita ce Nuratu, wadda ta biya kuɗin maganin mahaifiyata. Wankan da ta yi a wannan ranar ya gama yi mata kyau, domin wata haɗaɗɗiyar atamfa ta sa mai matuƙar kyau gami da wani haɗaɗɗen takalmi. Sai kuma Bilkisu da ta saya mana gida gami da biyan kuɗin hayar da ake bin mu. Ita ma wannan karan ta yi wanka na kece raini, domin wata doguwar riga ta sa mai adon fulawoyi da kyawawan duwatsu, kasancewar ta Bafulatana, hakan ya sa kayan ya yi mata matuƙar kyau. Ta rufe fuskarta da wani ƙaton baƙin tabarau. Sai kuma mace ta uku, wato Amina, wacce tun muna yara mahaifinmu suka yi alƙawarin ɗaura mana aure da ita. Haka kuma a dalilina ta haɗu da ciwon zuciya wanda yake tashi lokaci-lokaci, musamman idan aka ɓata mata rai. Ita ma ta yi higa kamar ɗawisu ko kuma wata gimbiya, fuskarta sai heƙi take da ɗaukar ido. Zan ci gaba.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.